Honorable Surajo Ibrahim Imam, rahotanni sun nuna cewa a ƙarshen wannan mako an samu ambaliya a birnin Kano har yayi abin da ake cewa gyara. Shin ko an samu wannan ibtila'i a yankinka?
Eh, a yankina an samu kaman a yankin Kurna da kuma wato runabout ɗin Baban Gwari.
To ko ya girman matsalar take?
To matsalar gaskiya girman ta dama ai duk farkon damuna, saboda ɗabi'ar mu ta zuba shara a cikin kwata. Duk sanda ruwan nan ya taho farko, to kaga zai zo ya samu turjiya ta sharan nan da ta yi masa turjiya, dole ruwan ya fito waje. Tare da cewar ma'aikatar muhalli ta jihar Kano ta yi aiki kamar nan da sati 3 baya da suka wuce, ta kwakula wannan kwata ta runabout ɗin Baban Gwari. Amma akwai wani project da ake yi a wajen wanda ake so a yi tackling ɗin, wato ko a kiyaye yadda wannan ruwa zai dinga ambaliya. To amma an abu ya haɗu da shara ya taho da shi, to wannan fa sai haƙuri. Haka ma abin da ya faru da mu a Kurna Masallaci yana da jibi da haka. Amma shi wannan gaskiya wato drainage ɗin namu kwatocin sun zama ƙanana, kuma muna fatan wato wannan babban titin sai an yanka shi an masa ƙatuwar kwata da mutum zai iya wucewa cikin ta, to shine wannan ruwan in ya taho zai dinga samun yana guduwa sosai sosai.
To da yake an fahimci cewa magudanan ruwan ƙanana ne kuma kayi maganar shara, wato ya zuwa yanzu ana iya cewa mutane har yanzu ba su fahimci muhimmancin kaucewa zuba shara a magudanan ruwa ba kenan?
Wannan ba dan ina shugaban ƙaramar hukuma ba, kowaye a cikin jihar Kano ya san akwai wannan koken da ganda da mutane suke yi wajen su ɗauki share su je su zubar inda aka tanada, sai dai su dinga zubawa a kwata, kuma wannan zubawa a kwata ɗin shine ike haifar da irin wannan abun. A lokacin rani suke zubawa ta cike, in damuna ta zo kuma kamar yadda na ce maka ruwan nan ya zo yana tururuwa yana so ya wuce, to ƙarfin wannan kuma sai wannan. Amma za ka ga da zarar an yi ruwa ɗaya, biyu, uku ya wanke hanyar sa, to za ka samu kuma wannan abun ya yi sauƙi. Amma dai abin da yake jawo wannan matsalolin shine zuba shara a cikin magudanan ruwa.
Da yake ku ne shugabanni, hakki a wuyanku yake. Me kuke yi wajen ganin cewa jama'a ko ba su daina gaba ɗaya ba an samu raguwar wannan matsala saboda irin ambaliyan da ake gani?
To mun yi sa'a Allah ya ba mu tsayayyen gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda dare ko rana ba ta hana shi zuwa ya ga aiki. Duk abin da ya faru kuma yana da harka irin ta midiya, yana ganin abin da yake wakana. Domin ko a jiya wajen ƙarfe 1:30 sai da ya zo ya halarci wannan round about na Baban Gwari domin ya gane wa idansa. Saboda haka gaskiyar magana idan muka kai masa kuka ana taruwa a haɗa ƙarfe da ƙarfi a ga yadda za a magance abubuwa. Mu shugabannin ƙananan hukumomi mu ne idanuwansa a ƙananan hukumomi. Wajibi ne mu ɗauki wannan koke na jama'a mu je mu kai, domin akwai matakinmu, akwai matakin jiha, akwai matakin tarayya. To matuƙar muka kai, in Allah da zai share mana wannan hawaye. Saboda haka wannan koke guda biyu da na kai su, kuma na tabbatar in Allah ya yarda zuwa gobe Litinin za mu faɗa kan wannan abun. Maganan nan da nake maka yanzu haka a kusa da shi nake, muna gabatar da transformomi guda 500 da zai raba wa wato ƙananan hukumomi a cikin jihar Kano. Saboda haka koken nan ba zai gagare ni ba, ina da damar in gan shi kuma in gaya masa, kuma yana sauraron mu in Allah yarda.
Su kuma jama'a me zaka ce musu?
To abin da zan jawo kan hankalin jama'a, ya kamata mu samu wayewa. Wayewa shine bin doka. Bin doka, Allah subhanahu wata'ala yake ce mana wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududullahi faqad zalama nafsahu. Duk abin da aka ajiye ka ga iyakar ka tsaya iya nan wajen. Kuma a kuma dokoki na common law shi ma akwai dokokin da aka yi maka. Ya kamata mutane su bambance tsakanin kwata da shara. A daina zuba shara a kwata dan ana kallon cewa wai ya fi kusa da izi in zubar da ita. Mutane ina jan hankalinku, gwamnati idan ta kashe kuɗinta, kuɗin ku ta kashe. Idan ta samu sauƙi a wannan ɓangaren za ta ɗauki kuɗin a wani ɓangare ta tafi ta aikin wani abin da shi ba wannan ba kuma in Allah yarda.
Honorable Surajo Ibrahim Imam, shugaban ƙaramar hukumar Dala, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske.